Tsagaita wuta da aka cimma. Ƙasashen Spain da Brazil da Mexico za su kai wa al'ummar Cuba agaji. Mahukunta Iran sun ce ba su da shirin halartar sabuwar tattaunawar sulhu da Amurka da aka shirya gudanarwa a yau Litinin a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan. Wannan dai na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya aike da wakilansa zuwa Pakistan ɗin ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa JD Vance domin ci gaba da tattaunawa a ƙoƙari na kawo ƙarshen yaƙin, yayin da ya yi barazanar kaiwa Iran hari idan har ta ƙi amincewa da sharuɗansa. Kamfanin dillancin labaran Iran ya ruwaito cewar Iran za ta ƙauracewa zagaye na biyu ne sakamakon yanayi na rashin cika alkawari daga ɓangaren Amurka da kuma yadda take ci gaba da yin katsalandan a tashoshin jiragen ruwanta, lamarin da ta ce hakan ya saɓa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Trump ya ce sojojin Amurka sun kai hari akan wani jirgin ruwan dakon mai na Iran a mashigin tekun Oman. Iran ta ce za ta mayar da martani a nan gaba. Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare da rusa gidaje da ababen more rayuwa a kudancin ƙasar Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta kwanaki 10 da aka cimma. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojinsa da su yi amfani da ƙarfinsu a ƙasa da ma ta sama wajen kawar da duk wata barazana daga mayaƙan Hezbollah akan sojojin Isra'ila. Kamfanin dillancin labaran Iran ya bayyana cewa Isra'ila na ci gaba da rusa sauran gidajen da suka rage a yankuna daban-daban, ciki har da garin Bint Jbeil da ke kan iyaka, wanda aka gwabza kazamin fada tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah kafin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta fara aiki a ranar Juma'a. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya zargi Isra'ila da yin amfani da ƙarfin tuwo a ƙasar Lebanon, inda ya yi Allah wadai da aniyar Isra'ila ta faɗaɗa a ƙasashe makwabta. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasashen Spain da Brazil da Mexico sun yi alƙawarin ƙara yawan taimakonsu ga ƙasar Cuba a daidai lokacin da takunkuman Amurka ke ƙara yi wa al'ummar ƙasar illa. Ƙasar Cuba dai na fama da matsananciyar matsalar tattalin arziki sakamakon takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba mata, wanda ya jefa al'umma a ɗaukacin tsibirin a cikin hali na ni'yasu. A taron da aka yi a birnin Barcelona na ƙasar Spain, shugabannin ƙasashen uku sun koka da mummunan halin da al'ummar ƙasar Cuba ke ciki, inda suka yi alƙawarin kai musu ɗauki. Firaministan Spain Pedro Sanchez ne ya karɓi baƙuncin taron na Barcelona, ɗaya daga cikin masu sukar shugaban Amurka Donald Trump. Mahalarta taron sun buƙaci sakarwa al'ummar Cuba mara domin yanke shawarar makomar ƙasarsu da kansu a cikin 'yanci da ma mutuntawa. Wani ɗan bindiga ya kashe yara takwas a birnin Shreveport da ke jihar Louisiana ta Amurka a ranar Lahadin da ta gabata, a cewar 'yan sandan yankin. Harbin da ya shafi yara masu 'yan shekaru da shekara 1 da 14. Kazalika lamarin ya kuma rutsa da wasu manya biyu da ba a bayyana shekarunsu ba. Hukumomi sun bayyana lamarin a matsayin hargitsin cikin gida da ba shi da alaƙa da na ta'addanci. Dan bindigan, wanda ya yi yunƙurin tserewa bayan aika-aikan, sun yi taho mu gama da jami'an 'yan sanda, inda shi ma ya sami rauni. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je fagen rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji halin da manoma suka tsinci kansu bayan rahotannin hasashen ambaliya a wasu yankunan arewacin Najeriya da aka fitar. A birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar ana ci gaba da gudanar da taron matasa na ƙungiyar JCI. Za mu ji wainar da suke toyawa, amma za mu fara yada zango ne a yankin Gabas ta Tsakiya.
Tawagar Iran za ta ƙauracewa taron birnin Islamabad na Pakistan bisa tattaunawa da Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu. Hakan ya nuna cewa fatar da ake da ita ta komawa ga zagaye na biyu na tattaunawa tsakanin wakilan Amurka da na Iran a birnin Islamabad tana ƙara dusashewa, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu Mahmud Yaya Azare da ke yankin Gabas ta Tsakiya ya aiko mana.
A yau ne dai tawagar Amurka ke komawa birnin Islamabad na Pakistan don shiga zagaye na biyu na tattaunawar lalubo bakin zaren kawo ƙarshen dambaruwar da ke tsakanin ƙawancen na Amurka da Isra'ila a hannu guda da ma ƙasar ta Iran da ƙawayenta a ɗaya gefen. Shugaba Trump dai ya siffanta taron ne yau Litinin a ƙasar ta Pakistan da wata dama ta ƙarshe da ta rage wa ƙasar ta Iran, a yayin da ya rage kwanaki 2 kacal kafin yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 2n da ɓangarorin biyun suka cimma ta ƙare.
Jared, they've all done a very good job.
Ya ce wakilanmu na ƙoƙari matuƙa yadda ya kamata, za kuma su isa birnin Islamabad da niyyar cimma yarjejeniya. Ina fatan ƙasar Iran za ta yi amfani da wannan damar da ta rage mata don ta ceci kanta, domin rashin cimma wannan yarjejeniyar da ita a yanzu ba zai mata daɗi ba. Gwanda kawai ta zo a cimma wannan yarjejeniyar da ita.
In fact, I am sure of it. If they don't agree, there's no
Gidan talabijin ƙasar ta Iran dai ya sanar da cewa tawagar ta Iran ba za ta halarci taron na Islamabad da ke ƙasar ta Pakistan a yanzu ba, sakamakon ci gaba da ɗaukar matakan keta yarjejeniyar da Amurka ke yi, waɗanda suka haɗa da killace mashigar ruwan Hormuz ga jiragen ruwan Iran da Amurkan ke yi, duk kuwa da ƙasar ta Iran ta shelanta cewa ta buɗe mashigin ga dukkanin ƙasashen duniya a daidai lokacin da ake tattaunawar. Bugu da ƙari, tawagar tattaunawar ta Iran ta yi ƙorafin cewa irin sabbin buƙatun da Amurka suka gabatar a lokacin tattaunawar sun wuce kima, kamar dai yadda shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian ke faɗi. Idan har ƙasarsa za ta bi Amurka dangane da irin yadda ake tattaunawa da ita, to ƙasar ta Iran za ta tashi ne a tutar babu. Ya ce suna son haramta wa al'ummar Iran duk wani haƙƙi da ɗayaucin da suke da shi, mu kuma ba za mu taɓa lamunta da haka ba. Waye ba su hurumin iko da jan ragamar al'ummar Iran? Tuni dai mahukuntan na Iran suka sanar da sake toshe mashigin na Hormuz, gami da shelanta shirinsu na tunkarar kowane irin ƙalubale bayan ƙarewar wa'adin tsagaita buɗe wuta tsakaninsu da Amurkan da Isra'ila. Yadda suka sanar da cewa sun yi amfani da tsagaita buɗe wutan ne don sake ɗamara, gami da gyara zaman cibiyoyin harba rokoki da ma ƙera sabbin rokoki da jirage masu sarrafa kansu. Kamfanonin dillancin labaran Iran masu alaƙa da rundunar soji da hukumomin tsaro sun wallafa wani bidiyon da ke nuna yadda ake ci gaba da ƙera makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a ƙasar ta Iran. Tuni dai ƙasashen duniya irin su ƙasar Turkiyya suka fara yin kiraye-kiraye ga ɓangarori biyun da su ƙara tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ke tsakaninsu ta kai ta watanni 3, don ba ɓangarorin damar tattaunawa dalla-dalla da dandalewa yadda ya kamata, don tabbatar da cewa ba a kitso da ƙwarƙwata ba. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Ƙasar Turkiyya na shirin fara haƙo mai daga tekun Somaliya, sai dai ana aza ayar tambaya akan wanda zai fi cin gajiyar shirin ta haɗaka a daidai lokacin da ake fama da rikici a yankin. Fauziya Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
A makon da ya gabata ne wani jirgin Turkiyya ya isa birnin Mogadishu na ƙasar Somaliya domin fara haƙo mai a cikin teku. Wannan na zuwa ne a lokacin da mai ke ƙaranci a duniya sakamakon yaƙin Iran. Ana sa ran za a haƙo mai a zurfin kusan mita 7,500 a ƙarƙashin tekun, wanda ya sanya wannan aiki ya zama ɗaya daga cikin mafi zurfi a duniya. Wani kamfanin mai mallakin gwamnatin Turkiyya zai binciki manyan yankuna a bakin tekun Somaliyar. Ana sa rai zai ɗauki kusan watanni 10 kafin a fara haƙo man. To amma babban abin tambaya a nan shine, wa zai fi amfana daga wannan haɗin gwiwa? A ɓangaren ta, Somaliya na fatan samun babban riba daga wannan shiri. Shugaban ƙasar Hassan Sheikh Mohamud ya yi imanin cewa wannan aiki zai iya sauya tattalin arzikin ƙasar da kuma inganta rayuwar jama'a.
In faa'iidada laga helo
Ya ce gwaggwaɓar ribar da za a samu daga wannan shiri zai amfani dukkanin 'yan Somaliya a duk inda suke a ƙasar. Babu wata hujja da ke nuna cewa inda akwai rijiyar mai a wani yanki mallakinta ne ita kaɗai. Albarkatun ƙasa na daga cikin arzikin ƙasa da zai amfani kowa da kowa ta hanyoyi daban-daban.
Si kala duwan intaba.
Kazalika sauran jami'an gwamnatin Somaliya na cewa wannan babbar dama ce ga ƙasar wadda ka iya rage talauci da karya farashin mai da taimakawa wajen gina hanyoyi da samar da ababen more rayuwa a ƙasar, kamar yadda ministan man fetur da albarkatun ƙasa Dahir Shire Muhammad na ƙasar ke cewa.
Maanta waa maalin taariikhi ah.
Wannan rana tana cike da tarihi wanda ke nuna abin da aka saka a gaba da juriya da kuma shugabanci na gari. Wannan wata alama ce na sabon babin haɓaka mai da kuma amfani da albarkatun ƙasarmu da muke da su.
Faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah.
Hakan take ga dukkanin 'yan ƙasar, wato baki har kunne saboda murna. Sai dai kuma shin ta ina ne mai uwa da makarɓiya Turkiyya za ta amfana? Masu sharhi na cewa ita Turkiyya za ta amfana sosai kasancewar tana buƙatar makamashi domin tana shigar da mafi yawan mai da iskar gas ɗinta ne daga waje saboda rikice-rikicen duniya, musamman ma da suka shafi Iran da kuma Rasha. Farashin makamashi ya ƙaru kuma ya zama mai wahalar samu. Hakan na nuna cewa idan Turkiyya ta samu mai daga Somaliya, za ta rage dogaro da wasu ƙasashen. Ba yanzu ba ne alaƙa tsakanin ƙasashen ke fara wanzuwa. Tun a shekarar 2011 Turkiyya ta fara taimakawa Somaliya da agajin jinƙai a lokacin da ta fuskanci wani fari mai tsanani. Tun daga wancan lokacin dangantaka ta fara ƙarfi a tsakaninsu. A shekarar 2024.